Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ƙarfen ƙafa, kashi na 35. Bata jira ta ƙarasa jin hayaniyarsa ba ta kashe wayar gaba ɗaya don ba ta buƙatar ji daga kowa. Kwantar da kai ta yi akan stiyarin zuciyarta na ta farfasa. Ko menene ita ta aikata abin da dole sai an zage ta da shi. Sai dai babu dalilin da zai sanyo Aliyu a cikin gabar nan. Aliyu ya yi kyakkyawar mutuwa, irin wanda ko mutumin kirki ne ya samu ya dace. Da a ce Fa'iza ta kwantar da hankalinta, babu Hilal a zuciyarta. Ba ta yi mishi so irin na aure ba. So take mishi na ‘yan uwantaka. Tana mishi kallon yayanta ne da suke ciki ɗaya. Ajiyar zuciya ta saki kafin ta mai da hankali ga kallon yadda hadari yayi wa garin lub. Wani murmushi ta saki mai ciwo tana share hawaye. Addu'a ta yi wa Aliyunta, sannan ta kunna Ƙur'ani ta ja motarta. Ba ta faɗa Hajiya abin da ya faru ba, sai dai har dare wayarta a kashe. Kamar daga sama sai ga Hilal. Lokacin suna falo a zaune, saƙon zuwan sai iske ta daga bakin Malam Bala. Ta yi shiru, Hajiya ta dube ta, dan dama ta lura gaba ɗaya ba ta da walwala. Sannan da ta ko ta tambaye ta babu amsa, ya sa ta yin shiru kawai ta zuba mata ido. Yanzu da saƙon zuwan Hilal ya riske ta, ta lura da yadda ta ƙara ɗaura fuska. Me ke faruwa ne? Don shigowar kikin wani cuku ne. Yanzu an ce ana kiranki, kuma kin ji wanda ke tafe, amma baki da niyyar zuwa. Ramla ta dube ta kamar ta yi kuka. Hajiya ba komai, kawai tashi ki je. Ganin umarni ne kai tsaye ta bata yasa ta miƙe ta shige ɗaki. Can ta fito ya fada gila akan doguwar rigar atamfarta ta fice. Yana tsaye kamar koyaushe jikin motarsa. Ta ƙarasa ba tare da ta bari sun haɗa idanu ba. Sallama ta mishi kafin suka gaisa, sannan ta ja bakinta ta yi shiru. Ramla, na miki laifi, ki yi haƙuri. Murmushin yaƙe ta yi. Babu abin da kaman. Asali ma ko mai Fa'iza ta faɗi gaskiya ta faɗa. Sai dai dan Allah ina roƙonka akan mu yi haƙuri haka nan. Ƙaunar da ka nuna min Allah ya saka da alkhairi. Har abada na san ban da masoyi kamar ka. Ta ƙara da wani irin rauni. Ko kake son ƙwace mata? Tunaninta ya tafi shekarun baya na irin cin kashin da ta yi mishi. Hawaye ta shiga fitarwa ba tare da ta sani ba. Ta ɗago ta kalli farin hankacif ɗin da yake miƙo mata kafin ta dube shi. Yaƙe mata wanda ya fi kuka ciwo yayin da idanunsa suka kaɗa. Zuwa yanzu shi ma ya saduda, kuma ya ji zai haƙura ko don ya kauce wa fushin iyayensa. A kan Ramla, yau Fa'iza ta kai ƙararsa gurin iyayensa, kuma sosai aka buɗe mishi wuta, sannan sun ƙara rantsuwa akan tsinuwa a gare shi idan har ya dage akan aurenta. Bayan ta sa hannu ta karɓa ya soma magana. Ramla, kar ki damu, ni ma na ji a raina yanzu zan iya haƙura da ke, ba kuma don ina so ba. Ina miki kyakkyawan fata a koyaushe. Ina roƙon Allah ya kawo miki sauyi a rayuwa, ya zaɓa miki mijin da ya fi ni, mijin da zai kular min da ke, ya kuma nuna miki dukkanin ƙauna da soyayya. Allah shaida ne, na so na aure ki, sai dai matakin da nake kai yanzu zan iya faɗa fashin iyaye da mahaliccina. Ya zama mini dole na haƙura, kar biyo son zuciyata ya jaza min. Ya ci gaba da kalaman da ke nuni da irin alhininsa na rabuwarsu. Haka ta yi ta fidda hawaye, har a ƙarshe suka rabu ran kowannensu babu daɗi. Allah ya taimake ta Hajiya ba ta falon, sai yara da suka sheme duk sun yi bacci. Jiki a saɓule ta kai kowannensu makwancinsa, ta yi masa addu'a, sannan ta koma falo da zammar kashe kayan kallon. Yaushe kika shigo? Dagowa ta bayan ta kashe soket ɗin talabijin ta dubi Hajiya. Ban jima da shigowa ba. Lafiya? Ta watso mata tambaya, ganin yadda take fidda hawaye. Ta kasa danna kukanta, sai kawai ta fashe da kuka. Umarni ta bata akan ta zauna su magana. Nan ta zayyane mata yadda suka yi da Hilal. Hajiya ta jinjina kai. Allah sarki, yaron kirki. Dole ki yi kuka Ramla. Rashin mutum mai haƙuri da nagarta kamar Hilal abu ne mai ciwo. Da a ce ba mai haƙuri ba ne, hanyar ma da kike ba zai taɓa kalla ba, ballantana har ya bi ta. Allah ya sasanta shi da mai ɗakinsa. Ke kuma Allah ya miki zaɓi na gari. Ta amsa, sannan suka yi sallama kowannensu ya shige ɗaki. Wanka ta so mai ta sauya kaya game da kwanciya. Tausayin Hilal kawai take ji yana nukurkusarta. A ƙarshe ta yi addu'a ta kwanta. Washe gari tun safe ta shirya ta fita da yara makaranta. Ca suka yi mata kowane na nashi kalar ƙorafin. Daga ba a ga fensir ba, sai mai kawo mata ƙara antinsa ta bige shi. Ita dai banda murmushi babu abin da take.
Idan da sabo ta saba, kowanne da nashi ƙorafin, musamman Ummi da Ansar, waɗanda har sun soma koya a fan. Ƙara wayarta ne yasa ta ɗauka. Ganin sunan Mr. Wolf ya bata mamaki. Ta dakatar da hayaniyar su Ummi kafin ta ɗaga da sallama daidai sanda aka tsaida su a junction. Yaranmu ne ke sa ki murmushi? Ko tunanin bazawarinki? Abin da ya ce kenan bayan ya amsa sallamar. Hakan ya sa ta saurin kallon titi. Gaban wata jib ta hange shi zaune a kujerar kusa da direba. Da alama wani abin ya tsaye da su. Kallon ta yi kafin a hankali ya rufe gilashin motar. He, kar ki cinye ni da kallo. Kamar ma kin manta tuƙi kike ko? Harara ta banka masa. Dan ta san ko da ita ɗin ba ta kallonsa, shi idanunsa yana kanta. Me abin kallo a fuskarka? Ni kan ban gan shi ba. Na kalle ka ne don na tabbatar kai ɗin ne da sassafe haka ba wani ba? Murmushi ya kamar tana kallonsa. Allah ya tsare hanya. Drive carefully. Daga haka bai jira cewa ta bai katse kira. Ta ajiye waya ba tare da ta ƙara kallon inda motarsa take ba, amma ya sa ta dariya. A ɓangarensa kuwa, ƙara jingina yana ƙare mata kallo daga ita har yaranta. Ya lura babbar ta fi ɗiban kama da ita akan ta tsakiya da ƙaramin. Yadda suke ta hira suna karkatowa da zaman kallon fuskarta ba ƙaramin burge shi ba. Direba dai ya bakam, ga labari na ƙurƙusarsa, amma babu wanda zai faɗawa. Burinsa kawai su kai gida ya samu Joseph mai gadin su. Inyamuri kuma mai jin yaren Hausa sosai su yi tsegumi. Da alama da yallaɓai aure zai yi. Sun tabbata ba ƙaramin bom ne zai fashe ba. Har aka ba su hannu yana sata kallon ogan nasu, kuma hankalinsa gaba ɗaya yana ga Ramla da yaranta. Kusan tun da ya ɗauko shi daga airport bai wata ƙwaƙwaran magana ba, sai yanzu da ya ga budurwarsa. Farin ciki sosai direban ke yi. Ko ba kuma yallaɓai zai samu sa'ida daga gurin Hajiya Zinatu. Su kansu suna mamakin yadda aka yi ƙare da auren mace kamar ta. Har ta sauke yaranta a makaranta ta kama hanyar ofis, bata bar tunanin wayar da suka yi da Hussein ba. Sosai take mamakinsa. Idan da a farkon ganinta da shi, wani zai ce mata yana da sauƙin kai har haka, to fa za ta musanta. Za kuma ta ƙaryata nan take. Da alama wannan yana daga cikin nasarar jihadinta. Ta shaƙu da shi, sannan a ƙarshe ta shirya shi da ‘yan uwansa. Wannan kaɗai ne burinta. Tana faka mota bata ko kai ga barin parking space ba, suka ci karo da Halima. Wani irin kallo Halima ke binta da shi tana murmushi. Bayan sun gaisa ta ce, "Sakatariya ciyaman, wato ko neman mu makin daina ko?" Koran nan na shiga, ke kuma biki zo ba. Faɗin Ramla cikin dakiya. Dan yanzu ba ta ƙaunar shiga duk wani lamari da ya shafe ta. Ta riga ta gane ba masoyiyarta ba ce. Halima ta ɗan taɓe baki. Oh, haka fa, ai man cewa ne, an faɗa min. Ina fatan dai zaki saki jiki ki ajiye ƙauyancinki a gefe ki ci arziki inda kika gan shi. Dan haɗe gira Ramla tai tana mata duban ido cikin ido. Ban gane Hausa ki ba. Me kike nufi? Dariya 'yan duniya tai. Dama ba lalle ki gane ba. Amma ni dai ina mai baki shawara, kar ki wasa da damarki. Daga nan ta fice wata ta bar Ramla tsaye. Wani murmushi ta gami da girgiza kai, ita ma ta soma tafiya a nutse. Ta rasa ranar da Halima za ta nutsu ta yi hankali, kullum tunaninta iri ɗaya ne. Allah ya shirya, ta furta a ƙasa ranta. Wannan asarar kuɗi har ina? Duk aikin da na ɗauko sai ya lalace? Abu ne da bai taɓa faruwa da ni ba duk tsawon wannan shekarun, kuma ina tsoro. Hajiya Zina ke wannan ƙorafi kamar ta zub da hawaye a tsakar falon Hajiya Batul da misalin ƙarfe 3 da mintoci na rana. Ni na ma rasa me zan ce. Kusan da yadda aka kuranta mana wannan mutumin ba haka muka riske shi ba. Kin ga yanzu wai yaron nan da bai za su wuce da shegiyar yarinyar nan siyayyar kayan haihuwa? Ban isa na faɗa aibinta ba, zai hauni da faɗa kamar shi ya haife ni. Tsaki Hajiya Zinatu ta ja. Ke naki ai da sauƙi tunda ba miji ba ne. Ni ina miki magana duk abin da na sai dai ya lalace. Duk abin da na ɗau niyyar yi sai ki ga an yi rashin sa'a. Kai, ni dai jikina ya yi sanyi, amma ba zan karaya ba, har abada kuwa. Ta ƙara shi tana mai goge zufa, sa'ilin da ƙwaƙwalwarta ta tafi tunanin wani abu da ya kasance a baya, wanda nan da nan ya jefa mata tsoron da take gujewa a zuciya. To me zai hana mu koma wajen Gora? Kamar dai aikinsa ya fi na wannan buzun. Duk bige ne. Jinjina kai Hajiya Zina ta yi. Kuma haka ne, kin faɗi gaskiya. Cewar Hajiya Zina ta cikin karaya. Yanzu dai ta saduda. Banda ma asarar kuɗi, aikin ma da ta nema yake ya rushe. Nema yake zama kamar bata taɓa yi ba. Ita da kanta ta so maganin sauyi a cikin rayuwar Hussein. Ya rage shakarta. Haka suka yi ta tattauna yadda za su bullo matsalolinsu.
Kafin suka yi sallama suka rabu, zukatansu duk babu daɗi. Bayan sati ɗaya. Tun shigowarsu garin Dabo, tumbin giwa, Fatima ke jin kamar ta yi fuffuke ta je ta zagaye garin, tsabagen farin ciki da jin daɗin yau gata a Kano. Da wayanta haka dai bata taɓa zuwa ba, don haka bakin na nata a wangale, ga hannunta riƙe da chocolate tana sha. Uban ya dube ta yana hakimci a gaban mota. Dusan uwar da haka, haƙura ta yi, don ba ta iya rigimar Fatima wani sa'in. Zamanta ta yi kusa da Hafsa da Dada. Wai ni kan Fatima ko dai a kanan nan za mu barki ne? Faɗin Kausar tana dariya, yayin da yarinya ta kifa goshi akan gilashi tana ƙare waje kallo. Da wani ɗoki ta dubi mamanta ta gyaɗa kai. Yayin da ta yi sai ya ba su dariya. Allah ya raya ki dai Fatan biyu. Dada ta furta da dariya. Alhassan wanda walwalarsa ta ɗan ja baya tun shigowarsu garin, sai a sannan ya ɗan saki fuska. Hautar Dada ta ɗan dunguro kanta. Ke da a ce za a bar ta kin ga alama ba za ta zauna ba ne? Aka dara, haka suka yi ta hirarrakin har suka kai gidan kawunsu Modibo. Yana yin fakin ya buɗe musu ƙofa, kafin ya zagaya sa yara suka fito da akwatunansu. Ya ɗaure fuska ya sauya kamar ba Alhassan ba, mutum mai yawan fara'a. Zan je in dawo. Abin da ya ce kenan. Dada ba ta yi masa dole ba ganin sauyinsa. Ta kau da kai, don ta san ba da sa ransa suka zaɓi kwana a gidan Modibo ba, madadin ɗakin hotel da ya niyyar kama musu. Suna shigewa shi kuma ya ja motarsa ya fice. Kausar ce tsaye bayan ta dawo daga ɗakin amarya, tana duban yadda Dada ta zage tana aiki tukuru a sashen Hajja Fatima. Tana kallon yadda jikokin Hajja Fatima suke yin yadda suka so, babu mai kwaɓa balle magana. Yaranta ma na hakimci akan kujera suna hirar sa'anninsu. Ita kuwa ta shiga cikin 'yan aiki ana ta gyaran kaji. Juya ta ta koma sashen amarya, ɗakin da suka sauka. Nan ta tarar da Hafsa tana sauya Fatima sutura zuwa na bacci. A gefenta Rashida ce, 'yar amarya da za su yi sa'anni da Hafsa. Su dai kam dama jininsu ya haɗu, don har chatin suna yi. Ganin yadda Kausar ta shigo fuska a ɓace, ya sa Hafsan gane inda zancen ya dosa. Anti kin ce ta zo ta ci abinci? Sai a sanan ne mata tana da abin da ya kai ta wurin Dadar. Ta ja guntun tsaki. Kin ga halin mantuwa ko? Miƙewa Hafsan ta yi a fusace. Ita kam yau sai ta taho da uwarta don ba bauta ta zo ba. Za ta fice Kausar ta riƙo hannunta, ta dubi Rashida. Don Allah ki kirawo Dada. Rashida ta miƙe ta fita. Ta riga ta san komai dangane da irin tsangwama da Dada take sha a gurin Hajja da Maduba mahaifinsu, har ma da wasu cikin 'yan uwansa. Ta kuma rasa dalilin wannan ƙiyayya. A ganinta abin da ya wuce ya riga ya wuce. Kai Adda, ni dai wallahi da kin bar ni naji. Na gaji da wannan abu. Tun zuwan mu awa nawa yanzu a ce Dada ko abincin kirki bata ci ba. Daga zuwa gaishe su ta da sun haɗa ta da aiki da rashin tausayi, kuma shine ita ta karɓa? Ni dai sai na gaya wa Hamma. Kul, kar ki soma. Kin san dama ba da saransa aka yi wannan tafiyar ba. Abin ne ya zo mishi a babu yadda ya iya. Yanzu kina kiran shi ta yadda hankalinsa kawai zai yi, kuma ranmu ne zai ɓaci. Ke dai ki bi gargaɗin da Dada ta yi miki a rabu lafiya. Ga sunan dai kina ganin su sa Hanifa duk suna zaune. Ni ban ma ishe su kallo ba, tunda a ce wasu ina auren Alhassan. Ya matsa fuska Hafsa tai. Wallahi Adda Hanifa ƙarya take. San Hamma take kamar yadda ɗan Adam ke son rayuwarsa. Ai ina da labarin komai, kuma ma sai ta yi ɗib. Sai yanzu take tuna katobarar da ta yi. Ta ɗan datse harshe da haƙori ta yi shiru. Dada da ke tsaye bakin ƙofa ta ƙaraso ta bata rankwashi a kai. Ita kuwa Kausar dariya ma ta yi. A saninta ko giyar wake Alhassan ya sha, ba zai auri Hanifa ba. Har abada ya tsani zuri'an Madubu. A wani ɓangaren kuma, ita ma ta san da wannan soyayya ta Hanifa ga mijinta. Takan ga ta kira shi sau tari a wayarsa. To bai ma yi saving number ta ba, amma ita tana da number ta a wayarta. Allah ya hana bincike, shi yasa bata zurfafa ba. Sai kuma sanin da ta yi wa Maduba na bala'in son kansa da kuma 'ya'yansa. Wannan ne weakness ɗinsa. Duk abin da yaransa ke so, ko da baya son abin, zai yi yadda ya nema musu farin ciki. Wannan ya sanadiyar lalacewar wasu a cikin yaran nasa. Ke za ki biye wannan shashashan ne haki wani tsaya ta zurfafa ki a tunani? Kin yarda da abin da ta faɗi kenan? Dariya Kausar tai tana girgiza kai. Ko kaɗan. Saka ɗan dara. Hafsa ta turo baki. To ni dai gaskiya da ba za mu yarda da wannan aikin da kike fita ba. Idan kika ci gaba zan kira Hamma. Dada ta yi murmushi. Cikin harshen Fulatanci ta amsa da yake shi ya haife ni ko? Banda abinki Hafsatu, ni da gidan ɗan uwana? Wa ya faɗa miki abin da na yi faɗuwa ne? Babu. Zumunci na sadar kuma Allah zai duba. Ita dai Hafsa ta ja hannun Fatima suka fice zuwa falon amarya. Banda Dada ta tilasta mata kuma tana son zuwa wajen Rashida.
Da babu abin da zai sa ta tako kafar ta Kano. A yanzu ma ji take da akwai wasu ‘'yan uwan nasu can za ta yi tafiyarta. Da yammacin ranar Alhassan ya iso ƙofar gidan Madubu. Waya kawai yayi wa Hafsa ya bata umarnin su fito tare da Fatima su wataya. Da wani irin ɗoki Hafsa ta miƙe ta shirya Fati suka fice, ba su ko tsaya sallama da kowa ba, banda Adda Kausar da suka faɗa ta sanar da Dada. Fuska ta ɗaure ganin yadda tayar ɗaga Jafar ta ya tsira mata idanu yana kallo. Ba Fulatanin usul, wanda da ka gan shi kaga jinin Mamman Gidaɗo. Da gasken gaske ta lura da yadda yake wani safa da marwa a sashen amarya, wanda ta da Rashida sai da ta nuna mamakinta a fili. A cewar ta abu ne mai wahala ka gan shi a sashen nasu. Har ta isa ta buɗe Fatima gaban mota, ta shiga, ita ma ta buɗe gidan baya ta faɗa. Babu wata walwala. Alhassan ya dube ta yana murmushi sadda ya ja motar. Ke kuma ke da wa? Turo baki tai. Ba komai. Shi ma ya taɓa baki. Ko me ya faru ai su suka sani. Shi dai kan dama bai nuna musu yana son zuwan ba. Dadi, ina za mu je? Cewar Fatima a dokance. Ya ja kumatanta da murmushi. Surprise ne. Haka ya ta biye mata suna surutu har suka isa tafkeken shagon na A and Z. Zuwa lokacin Hafsa ta saki ranta, suka fito suka jera zuwa ciki. Da ka gansu kaga jini ɗaya ne. Kai tsaye suka hau sama. Ma'aikatan sai kallon Alhassan suke cikin mamaki. Do a zatansa mijin madan ne. Ganinsa da budurwa ya ba kowa mamaki. Har da samari da 'yan matan da suka mai da wajen wurin zuwansu. Shi kuwa Alhassan wayar da aka kira shi ne sa ya ba Hafsa kuɗaɗe, tare da bata umarnin ta saya musu duk abin da ya dace, yana jiranta a waje. Sauri yake sosai yana son barin hayaniya kaɗe-kaɗen da ke tashi a wurin, ganin darekto ɗinsa na wurin aiki ne ke kira. Magana ce za su yi mai muhimmanci. Karo ya ci da ita sanda ta sanyo kai, nan take wayarta ta faɗi. Ya ɗago, ita kuma ta matsa baya gami da faɗin ya haƙuri fa. Ɗagowar da zai ta ji hanta cikinta ta kaɗa. Ba dan a ce tare suke tafi da mijinta Hussein ba, kuma yana cikin motarsa sanye da ƙananan kaya, madadin wannan da ke sanye da shadda bulu. Za ta rantse shi ne ke tsaye. Murmushi ya mata da nuna mata ba komai kafin ya gaba. Har tana tuntuɓe ta juya, ga marata ta cika tab da fitsari. Haka ta ƙarasa ga Hussein, wanda ya juya musu baya yana ƙoƙarin rufe mota. Ganinta a gigice ya sa shi dubanta da mamaki. Lafiya? Dafa shi ta gami da riƙe kai. Lafiya? A'a, ba lafiya ba. Mu je don Allah, jiri nake ji. Shiga mu tafi. Hussein dai abin ya ɗaure mishi kai. Zai yi musu. Ga mamakin shi sai Hajiya ta shiga roƙonsa akan su bar kowace magana a gefe, su wuce su koma gida. Ba ta da lafiya. Dole ya shiga mota bisa umarninta, ita ma ta shige. Ba ta samu nutsuwa ba sai da ta ga sun doshi gate. Sai dai kafin su kai ga fita, sai kawai ji yayi jikinsa yayi wani irin la'asar, ƙirjinsa na dukan uku uku. Ya kalli bayansa ta miro, bai ga kowa ba, face wani matashi da ba zai fi shi a shekaru ba, tsaye jikin mota, ya juya masa baya na amsa waya. Ya kake tafiyar kamar baka so? Kai sauri dan Allah. Magana Hajiya ta dawo da shi nutsuwarsa, ya ɗan ƙara ƙarfin gudun. Wai me ke faruwa? Na ga lafiya muka shigo wajen nan. Girgiza kai tai tana share gumi. Ni ma dai ban sani ba. Wataƙila plantain da ƙwan da na ci ne ya ɗan juya min ciki. Kuma kika ce jiri. Ta jagontun tsaki ganin zai ƙure ta. Ita dai yanzu ta fi ƙaunar ya ƙyale ta tai tunani mai kyau. Wannan yana nufin twin brother ɗin Hussein ya zo Kano kenan? Lallai dole ne ta hana Hussein zirga-zirga. A farin farko dai za ta bincika ta ji dalilin zuwansa. Idan har zama ne na dindindin, barin Kano har abada ya kama su, daga ita har mijinta, ko da baya so. Haka ta yi ta tafka da warwara. Allah Allah take su isa yadda za ta samu damar yin tunani mai kyau. Shi kuwa Alhassan da ya gaji da gaisuwar da wasu ɗaiɗaikun ma'aikata da ke wucewa suke mishi, sai kawai ya shiga cikin motarsa ya zauna ya ci gaba da wayar. Har sa Hafsa suka fito ɗauke da ledoji yana waya. Hayaniya ƙwaƙwara ma hana siye. Kusan har ya soma tuƙi suka yi tafiyan mintoci, yana dai kan wayar. Can dai ya katse ya aje da murmushi ya dube su. Sori, ban kyauta muku ba ko? Fatima ta turo baki tana gyaɗa kai. Dariya ta basu. Hajiya Ramla, ina son ganinki. Shi ne abin da ya ce bayan ta saka wayar a kunne. Ramla ta aje kan wayar ranta na zafi. Raina hankalin ciyaman ɗin ya so ma isarta. Tana kallon abin kamar da biyu yake yi. Ta miƙe ta gyara zaman naɗin lafayarta, ta tabbatar ko ina na jikinta ya rufu rub, sannan ta ƙarasa ciki. Kallon haram ɗin ne bai fasa ba, don haka ta ɗaure fuska. Gani yallaɓai, ta faɗi a ladabce cikin basarwa, da yanzu ta bar ganin kima da mutuncinsa. Yanzu akan aiki muke, don haka ba zan ce komai ba.
Sai dai idan babu damuwa, ko za ki min izinin zuwa gida? An zo wurin, ta faɗi a ƙasa ranta. Girgiza kai tai, ka yi haƙuri yallaɓai. A'a kin ga Ramla, ba batun na haƙuri ba ne. Tsakani da Allah ba zan iya ba. Na faɗa miki yanzu muna bakin aiki ne. Magana ce kuma zan zo mu yi ta ta fahimta. Shiru kawai tai, ganin ta ƙi ce masa uffan ya sa shi magana. Zan baki daga nan zuwa Monday. Please ki yi tunani mai kyau. Ki sani, ko da a ce a baya sharri ne a zuciyata, yanzu babu ɗigon wannan Ramla. Wallahi babu. Yadda yake magana kamar wani yaro, sai ma ya so ya bata dariya. Ita dai bata ce komai ba. Shikenan, kina iya tafiya. Ta juya ta fice ba tare da ta ce uffan ba. Ciya mai ya bi ta da kallo kafin ya limshe idanu yana sauke ajiyar zuciya. Sanin gidan su Ramla abu ne mai sauƙi a wurinsa, sai dai ya fi ƙauna ya bi ta hanyarta. Ko dan ya goge wannan kallon girma ya faɗin da take yawan jifansa da shi. Ko ba komai dai da gaskiyarta, da niyyar cuta ya zo, sai dai soyayyarta ta gaske ta sauya komai. Wai wai, na ce an gamu. Yau Zina ce da kanta ta ga Alhassan? Lallai shiri yana gab da wargajewa. Su ciyaman dai an faɗi ba nauyi. To ai ga dukkan alamu dai kama karo. Wai koya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment